Wannan shine bidiyon mu na ƙarshe akan wannan App Creator 24. Wannan shine bidiyon mu na ƙarshe wanda zan yi muku. Wannan mun zo wannan alamar ta na ƙarshen nan mai suna download app kamar haka. Bari mu click akan download app. Idan ka gama dukkanin wani abun da za ka yi, ka gama dukkanin waɗansu abubuwa da za ka yi, to za ka zo wajen wannan download app ɗin nan kamar haka. Yauwa, gashi nan ya nuno mini ADS. Yauwa, na soke shi kamar haka. Yauwa, gashi nan name koyon haɗa application, gashi nan description koyon haɗa application. Nan wajen gashi nan ya nuno mini download. Bari in saka muku kala a wajejen kamar haka. Nan wajen gashi nan ya nuno mini download kamar haka. Wannan wajen da ya nuna mini download, ta nan wajen zaka taɓa domin ya maka downloading ɗin app ɗin, domin ya maka downloading ɗin application ɗin a kai tsaye akan Play, akan wayarka, domin ya maka downloading ɗin APK. Nan wajen kuma daga gani na taɓa AAB file expiring ɗin nan kamar haka. Wannan AAB file ɗin, kamar a ce ka yi creating application ɗin kuma kana so ka ɗora shi akan Play Store, to wannan AAB file ɗin dole sai ka yi amfani da shi, dole sai ka yi amfani da wannan AAB file ɗin. Wannan AAB file ɗin gaya maka ya zama dole ne sai ka yi amfani da shi, dole ne sai ka ɗauke, kuma dole ka san shi. Ka je ƙarin updating ɗin application ɗin ma kai saving, to wannan AAB file ɗin zai updating da kansa. Ko kuma zan nuna muku yadda za ka je ka fito da shi kamar haka, ka fito da shi ma ya fito kamar haka. Bari mu yi back. Yauwa, yanda muka yi back ɗin nan, za mu dawo wannan general ɗin nan kamar haka, name and icon kamar haka. Yauwa, gashi nan, ka gani, gashi nan general APK and AAB file, gashi nan. Nan wajen za mu ba su haka, sai mu saving, duk da cewa ba mu yi editing ɗin a nan wajen ba. Gashi nan, sai mu zo wannan general ɗin kamar haka. Yanda muka zo wannan general ɗin, za mu nuna muku yanda za ku ɗauki private policy, wanda ya kasance cewa idan a Play Store ana buƙatar private policy, to a inda ka haɗa application App Creator 24, ba buƙatar ka je kai creating ɗin private policy. Yana da private policy ɗinsa kamar haka. Wannan shine nan private policy ɗinsa, kuma za ka iya adding ɗin wani rubutun naka akai ko kuma wata ƙa'idar taka akai a nan wajen. Gashi nan, ga nan yaruka ne da yawa, ga nan English, Spanish, ga nan Catalan, ga nan dai, ga sauran dai yaruka nan dai wanda dai ba kai ma baka san su ba, amma dai kai Bahaushe ne za ka iya barin su a English. A koya ka application ɗinka. In dai ka zo daga nan wajen, kaga daga nan wajen HTTP kamar haka zuwa nan wajen, ga nan N ɗin nan kamar haka. Idan kai copy ɗinsa, za ka iya zuwa Play Store ka je ka ɗora shi ba tare da ka je ka wani website ko kuma free create free private policy ɗin nan kamar haka. Ba za ka je kai create ɗinsa a nan ba. Yauwa, za ka taɓa alamar saving ɗin nan kamar haka. In dai ka ɗauki private policy ɗin kamar haka. Yauwa, idan ka taɓa wannan alamar saving ɗin, yauwa, gashi nan ya saving. Bari mu dawo download mu gani ya riga ya ƙara yin updating da kansa ko kuma bai updating ba. In bai updating ba, sai mu je mu canza icon ko kuma mu sake ɗora icon ɗin na application ɗin a kai. Yauwa, to ka gani, gashi nan ya buɗe mana AAB file ɗin. Gashi nan ya nuna mana download AAB file. Gashi nan a nan wajen ya nuna mana download AAB file. Idan ka yi download ɗin wannan AAB file ɗin, zai kasance a file ne a wayarka, kuma idan ka je application ɗin za ka yi uploading ɗinsa, dole shi za ka je cikin wayarka wajen download da ka ɗauka, ba wai wannan APK ɗin ba, wannan AAB ɗin, domin shi suke amfani da shi, shi za su yi amfani da shi su fitar maka da APK ɗin, su ɗora maka akan Play Store. Yau ɗan wannan shine ƙarshen darasin mu akan App Creator 24. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, kuma sannan za ka samu wannan darasin complete a cikin folder guda, kuma sannan za mu haɗa bidiyoyin gaba ɗayan su waje guda mu saka su a bidiyo guda a wannan channel ɗin mai suna Ibrahim Tech Tube. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Kar ka manta da danna bidiyon na alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Kar ka manta kuma ka download ɗin application ɗin mu a Play Store mai suna Ibrahim Tech Tube.